'Yar jami'a, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin 'Yar jami'a, littafi na 10, littafin da ya samu rubutu daga Hauwa Jidda. Wanda ne Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanta muku shi. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda riƙe take da hannu tana juya shi, da haka dai ta yi ta masa kwatance a natse har suka isa ƙofar gidan. Nan ta ce, ko ka tsaya, ka tsaya har mun iso. Mun zo. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, wuya ta jifa yasa ta bashi, wato ta gaya masa inda gidan yake. Yanzu kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Yi yayi Samir kamar ma ba zai amsa mata ba, sai kuma can ciki ciki uwa mai kunkuni ya ce to. Ƙoƙarin buɗe ƙofa Beauty ta shiga yi ta fita, don ta ga alamar Samir ma bashi da niyyar fita. Ta ji ya ce to sai a kama kai, nan dai gidan tsoho ne ba gala ba. Wani miyau mai mugun zafi Beauty ta haɗe ta gyaɗa kai ta fice abinta, kamar ma jira take ta fito, shi ma ya fito ya biyo bayanta. Zaune a zauren gidan suka shiga, tana gaba yana biye da ita har suka cimma tsakiyar gida. Sallamar Beauty ta yi shiru babu motsin kowa, sai da ta ƙara ɗaga sautin nata fiye ma da wancan, sannan ta ji daga can ɗakin da ke kallon kusurwar gidan wata dattijuwar ta amsa. Wane nake ji kamar muryar Jikalle? Eh, tsohuwa mai ran ƙarfe, mu ne. To, ya gana ta faɗa tana yaye tsubukakken labulen da ke saƙale a ƙofar tana faɗin, lallai marhabun, ƙaraso ciki. Ta kai ayar maganar kenan kanta ya kai ga Samir wanda ke maƙale bayan Beauty. Au, ashe da baƙo kuke tare. Hannu baba ya gana take kaiwa saman katifar da ke shimfiɗe a tsakiyar ɗakin. Ta janyo gelenta ta yale a kanta da shi, sannan ta ƙaraso waje. Cikin natsuwa Samir ɗin ya tsuguna ya gaishe ta, ta amsa hannunta ɗauke da tabarma. Ashe ana ganin ku mutanen birni. Cikin farin ciki ganin su baba ya ganan ke jefo mata tambayar. Kaji baba, ai yanzu ma wajen tsoho na zo ba ke ba. Tana maganar ne yayin da take tallafa mata wajen shimfiɗa tabarmar. Yunƙurawa Beauty ta yi za ta zauna, baba ya gana ta jefo mata da wani irin mugun kallo ta ce na bige ki a nan gurin. Ke zan wa shimfiɗa? Wasu rikin nawa. Gafara can ki ba baƙo na waje ya zauna. Yau ta shi nake ba ke ba. Ba Beauty ba hatta Samir sai da magana ta yi masa mugun nauyi a kai. Sirki kuma? Nana ta kalmar yayi cike da rashin fahimta. Hakanan dai ya iya ya daidaita natsuwarsa ya nemi waje ya zauna. Ƙara gaisawa suka yi, nan kuma hira ta ɓarke inda Samir ɗin ya yi komai game da rashin lafiyar tsoho da ke can cikin ƙuryar ɗaki ya samu baccin. Gafara dai masu gida. Eh, muryar wani matashi kenan wanda a tsawo bai wuce na Samir ba, ya shigo tsakiyar gida riƙe da kekensa mai cike da damin harawa. Baba ya gana ce ta amsa mishi da gafara dai tana kallon shi cike da nuna sanayya. Ke? Suka ji ya saki keken ƙasa ya nuno su da yatsa yana faɗin kan uban can, wa zan gani zaune kamar Hajjo. Sororo Hajjo ta yi tana kallonsa kamar za ta yi tuno shi, amma ina rashin zuwan ta yasa ta kasa tuna shi. Ganin ta yi shiru ya sa shi ƙarasowa ya nemi wajen gefen Samir ɗin ya zauna, nan ya miƙa mai hannu suka gaisa suka yi musaba sama-sama, amma duk hankalinsa na kan Beauty. Baba ya gana ce ta katse shi da hannu take cewa kai wannan kallo haka ɗan Ladi kamar baka san ɗan Ladi kamar baka san ta ba. Washe baki ya shiga yana kai hannu ƙeya yana sosawa ya ce ai baba Hajjo ce, duk ta bi ta canza, ta yi fari ta yi gayu wallahi, halama tana shan lemun birni. Apple ne ko? Take yake nufi. Dariya duk suka saka har da Beauty. Jin suka ɗanyi na sigar shiru, hakan ya bai wa Samir ɗin damar kai kallonsa gaba baƙar agogon da ke saƙale a hannun shi. Ya duba lokaci inda ya nuna ƙarfe 9:30. Da sanyin jiki ya ɗaga kai ya kalli baba da ke jingine da garu ya ce ina ganin baba ya kamata a tashi tsoho haka ya yi kumallo a je asibiti ko? Don kar lokaci ya ƙure mana. Baki sororo baba ya gana ta buɗe baki hangam ta bi Samir da kallo, can kuma ta nisa ta ce kai ɗan nan rufa min asiri, ina yabonka da sallah, kar ka kasa alwala mana. Mu yanzu ina mu ina zuwa wani wajen asibiti kayan Yahudu da Nasara, baka ji jami'an su ana kiransu likita bokan Turai ba?
Wannan ai sai ka saka mu mu zama abin faɗi a yankin nan. To ba da ni ba, wai shiga ɗakin mayya. Faɗa faɗa da ya tsiwa tsiwa haka Baba Ya Gana ke maganar kafin nan ta kai ga ci gaba. Ɗan Lami ya carab ya karɓe maganar. Ai dama wallahi baba, ni na san da walakin goro a miya tunda na yanko kwanar layin nan na ga an kiciciyar mota a gaban shagon Sale mai rake, na san cewa wa'adin tsoho ya zo, don na tabbatar wannan ɗan farin nan, ya nuna Samir da yatsa, uwar aljani ba haka nan ya zo ba. To wallahi a ɗinka tsoho sai ya ga aure na, don ba za ka yi min haramiyar damun hatsin da ya tanadar min ba. Damun hatsin da ya tanadar min ba ya zama na magana magada, ya zama na magada. Jin yadda ɗan Ladi ke kata zuro bayani ba ko tsagaitawa ya sa Beauty rai ɓace ta daka masa tsawa. Kai dalla can, kai wa mutane shiru. Ashe kai har yanzu sakoncin nan naka dai baka bar shi ba ko? Har kana wani ɗagawa mutane murya? To bara ku ji zuwa kamar an yi an gama. Kin yi kaɗan wallahi, kin yi sararo. Baki isa ki zo cikin sanyin safiyar nan ma ki ɗaga mana hankali ba. Ko uwarki ina magana bata ji ba balle ke? Bata ji ba balle ke? Yau na ga sai in ga wa zai raba ni da ɗan uwana ko? Tana kaiwa nan a maganar sai ta ɓarke da wani irin kuka mai cike da ƙara. Baba Ya Gana kenan. Kai ka ce wani mugun abun aka yi mata. Ganin yadda hayaniya ke tashi sosai ga kuka da baba take sakawa ya sa Samir ɗin matsowa kusa da ita ya saisaita murya ƙasa-ƙasa uwa mai raɗa. Ya shiga aikin lallashi. Da ƙyar dai Baba Ya Gana ta haƙura ta tsagaita da kukan nata, wanda lura da hakan ya bai wa Samir damar fara yi mata bayani kamar haka. Ina so ki san wani abu baba, makasudin zuwan mu gidan nan ba don komai ba ne illa mu nema wa tsoho lafiya. Babu yadda za a yi muna ji muna gani mu kai shi inda zai wahala, tunda mu musulmai ne, bisa ni ma wannan jikarsa ce. Maganar asibiti kuma da kika ga baba, shekara nawa kuna zaune gida ana yi ana na Hausawa. Wani sassaƙe da maɗaci ne wanda ba shi ya sha ba. Ina ce duk an gwada, amma jikin jiya zuwa yau kin ga yadda yake. Kin ga ko ba za mu zuba ido a ce haka za a bar shi cikin wahala ba. Dole a samu abun yi. Kuma ina ganin son da zaki nuna wa tsoho shine ki bar shi mu je mu jarraba na baturen, ko Allah ya sa a dace. Jim Baba Ya Gana ta ɗanyi. Uwa mai nazarin wani abu, kowa ita yake kallo ya ji me za ta faɗa. Kwatsam suka fara jin kuhu kuhu kuhul kuhul kuhul, alamun ƙarar tare na tasowa daga ɗakin da ke gefensu. Cikin sauri sauri Baba Ya Gana ta miƙe, suka rufa mata baya suka yi cikin ɗakin. Kwance suka iske shi yana yunƙurin miƙewa, amma babu hali don wani matsanancin rawa da jikinsa ya soma yi. Babu shiri Samir ɗin ya ƙarasa suka shiga, bai jira cewar su ba. Yadda ya ga jikin tsoho na gyargyarwa ya sungume shi ya yi waje da shi. Haka suka ƙara ɗungumowa gaba ɗayansu suka yi waje. Banda kuka da kururuwa babu abun da Baba Ya Gana ke sumbuɗowa. A bakin ƙofar zaure ne suka ci karo da Malam Sale mai shago, wanda kukan baba da ya jiyo ya sa shi shigowa babu shiri. Ganin yadda aka fito da tsoho rangan-rangan ya sa shi shi ma kwarma uban salati ya ja gefe ya tsaya. Ba wanda ya bi ta kansa suka haura suka yi waje. Cikin aljihun Samir ya fiddo key a mota ya miƙa wa Beauty. Nan ta buɗe motar. Gidan baya Samir ya zauna shi da tsoho. Ɗan Ladi na ƙoƙarin turo kai ciki ya dakatar da shi ya ce, "A'a, ka zauna gida ka kula da baba, yanzu za mu dawo." Ba dan ya so ba haka Ɗan Ladi ya ja gefe ya yi turus. Juyawar da Samir zai yi ne ke caɓo suka da ido da Beauty da ke gefen baba. Da ke gefen baba tsaye hannu riƙe da makullin mota. Cikin tsawa ya furta mata, "Ke dalla malama, ki shiga ki driving namu, ki kai tsaye a kanmu kamar sanda." Bata bi ta maganarsa ba duba da yadda jikin tsoho ya tsananta. Ta nufi direba seat da sauri ta shiga ta kunna motar ta nufi asibitin da ke ƙauyen. Da isowarsu asibitin waje Beauty ta samu ta aje motar, wanda har a lokacin numfashin tsoho ya kasa daidaito. Cikin sauri Samir ya buɗe ƙofar ya ɗauko tsoho suka fito, Beauty na nan take musu baya. Cincirindon jama'a kaɗai kake hangowa ta ko'ina cikin asibitin, ga hayaniya na mutane, duk inda ka juya marasa lafiya ne zaune. Abunka da ba yi saboda shiga waje haka. Kafin ka ce mai duk Samir ya rikice ya rasa ma ina ma zai da shi.
Waje ya gano gefe da wata mata da ke goye da yaro ba kowa, cikin sauri ya isa wajen. Ya zaunar da shi, juyowa ya yi ya kalli Beauty rai ɓace ya ce, "Ki kula da shi, ina zuwa, kuma banda nuna hali." Yana kaiwa nan Samir ya saka kai yayi gaba. Sakayau Beauty ta bi shi da kallo fuska ya mutse uwa mai shirin yin kuka, ta shiga zancen zuci. To wai shi wannan ma me ya ɗauke ni ne, akuya ko kuwa tunkiya da duk inda na je sai na bi maza? Bata kai gaba bata kai bai wa kanta ansa ba ta jiyo tarin tsoho, babu shiri ta katse guntun tunaninta ta nufi wajensa tana mai masa sannu. Bai wani jima da tafiya ba Samir sai gashi ya dawo, gefensa wani matashi da alama likita ne, sai wasu samari su ma dai cikin fararen kaya da ke nuna jami'an lafiya ne. Ko da suka ƙaraso, samarin nan cikin sauri da nuna gogewar aiki haka suka janyo gado a wani ɗaki da ke gefe da mu daura da tsoho da suka nufi can wani sashin na asibitin. Biye muke bin su har suka isa wani ɓangare da hayaniya ta tsagaita a wajen. Ofis da ke ciki suka nufa, muna ƙoƙarin biyo su cikin likitan da ke biye da mu ya ɗaga musu hannu, ba don sun so ba dole yasa suka dakata a nan gurin. Waige Samir ɗin ya shiga yi ko ya samu wajen zama, can ya hango wasu kujeru da ba za su wuce guda huɗu ba a jere ƙarƙashin wajen. A take ya bi wajen ya zauna, ita kuwa Beauty ta shiga sintiri tana kai kawo a wajen. Har kimanin minti 30 babu alamar motsi ko fitowa daga ciki. Gajiya Beauty ta yi da zagaye, dole ta nemi gefen wata window da ke nan ta jingine tana kallace-kallacen jama'ar wajen. Can suka fara jiyo taku na tahowar mutum. Ido duk suka bi suka ƙura wa ƙofar, sai gashi ɗaya daga cikin samarin nan ya fito hannunsa ɗauke da takarda. Miƙa wa Samir ɗin yayi da sauri ya nufo shi, inda ita ma Beauty ta yo kansa tana faɗin, "Don Allah malama, ya jikin malam, ya jikin nasa?" Bai iya tanka mata ba sai ma kallo da ya kai ga Samir ya ce, "Yallaɓai, dakta ya rubuto allurai da ruwa da za a siyo." Karɓar takardar Samir ɗin ya yi ƙoƙarin yi sai ya ji an ce da shi, "A'a yallaɓai, ai wannan aikin ba naka ba ne kaɗai, bayar a siyo." Lum Samir ya yi dan sai kuma can ya wuce gaba ya ce, "Mu je to wajen." Tafiya suka shiga yi har sun kai ƙofar barin wajen, Samir kamar wanda ya mantuwa ya juyo ya kallo Beauty wacce ita ma dai su take kallo ya ce, "To sai ki samu waje gashi can ki zauna a bar leƙen taga don babu abun gani, kuma dai a kama kai don nan gidan HIV ne." Yana kaiwa nan ya sa kai ya fice abinsa. Beauty da ke tsaye hannu saƙale da ƙaramar jakarta bata ankara ba ta ji wasu zafafan hawaye sun fara kwaranyo mata a fuska, wanda san ma bata san dalilin hakan ba. Kusan minti 5 kenan da fitowarsu, ga su sun shigo riƙe da ledoji biyu, ofis ɗin saurayin ya shige da shi. Ko Samir ya dawo nan ya nemi waje ya zauna shi ma. Kawo lokacin ma Beauty na zaune saman kujera ta duƙe kai ƙasa tana nazarin halin da tsoho ke a ciki. Sallama har sau biyu Samir ya yi amma ina, Beauty ta yi nisa a tunani. Wasu dai an yi asarar kuɗin tara wallahi, a ce sallamar ma ba sa iya amsawa. Furucin da Beauty kenan ta tsinta daga Samir, hakan ya tabbatar mata da sun dawo, don haka ta ɗago kai tana kallon sa kafin daga bisani ta saki doguwar tsoka haɗe da taɓe baki tana ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ta juya masa gefe. Dariyar ƙarfin hali Samir ya saki mai cike da tuhuma, sannan ya furzar da wani zazzafan iska a waje ya ce, "Wato in aka ce dai akuya wallahi an gama da kai, don kuwa ita ko ina sai ta nuna halinta, sai dai in bata samu waje ba." Bai kai ga sauke numfashinsa ba kamar wacce aka mintsina Beauty ta juyo a kufule ta shiga gyaɗa masa hannu. Ta ba ta magana. Kai malam, shiru shiru fa ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Ko dan kaga tun ɗazun ina raga maka shi yasa kake ganin kai ɗin wani ne? To wallahi in yi maka kashedi na ƙarshe, ka fita a harkata tun kafin ma na nuna maka kaina na zahiri. A razane Samir ya miƙe tsaye ya dafe ƙirji haɗe da faɗin, "Wa iyazu billahi, yanzu banda wannan munanan ayyukan da kika shahara da su, kina so ki ce min ma har akwai wasu na zahiri? Eh to lallai ke ɗin tashin shuri ce, don daga gani dai ba rainon mutum ba ce sai dai aljani." Ganin yadda Samir ɗin ya samu damar ci gaba da gaya mata baƙaƙen maganganu sauransa ya sa ita ma ta miƙe tsaye ta shiga jijjiga jiki uwa mai shirin dambe. Kana ta ce, "Lura kana wasa da ni ko?" Da sigar ko in kula Samir ya bata amsa da, "Ni ko yaushe ma zan yi wasa da wacce ta yi ikirarin kiran kanta da sunan 'yar jami'a? Ai ban isa ba tunda ban taɓa bin Wani malamin tsoho mai nauyin shekaru ya broadcast na buƙaci ɓata masa mutunci ba. Ban kuma taɓa nuna tsiraicina a fili don samun distinction ba. Kin ga kuwa ba zan taɓa haɗa kaina da ke ba. Furucin da hucin da Beauty ke fitarwa kaɗai zai zayyanar da kai irin halin da take ciki na ƙunar rai. Na lura da duk wata gaɓa da ta bi don ta ga nan kai. Huci da Beauty ke fitarwa kaɗai zai zayyanar maka da irin halin da take ciki na ƙunar rai. Na lura duk wata gaɓa da take a jikinta ta ɗau babban burinta shine ta ɗau fansa akan Samir. Kuma gashi Samir ya ƙi bata damar haka. A wulaƙance ta watsa masa wani mugun kallo haɗe da sakin wani mugun zagi, ta koma ta nemi waje ta zauna. Jiki ba ƙwari, abubuwa kala-kala ta shiga sakawa zuciya. Ganin yadda koda sau ɗaya za ta yi nasara a kan Samir, amma nazarinta ya kasa bata. Dole haka ta haƙura na lokacin, ba don ta janye ƙudurinta a rai ba, don dai ta gama tana suna gama jinyar tsoho tukunna shi yasa. Shi ko Samir lura da yadda ta yi laƙwas ya yi, don haka ya shiga murmushin mugunta ala dole ya iya furta, Kaɗan kika gani yarinya, in dai kin ce ke 'yar jami'a ce, to mu masu gyara jami'a ne, kuma dole ki ladabtu ko kin ƙi ko kin so. Daga haka shi ma ya nemi can nesa da ita ya zauna tare da janyo waya aljihunsa ya shiga yin game na zuma revenge ɗin shi ko ya samu sauƙin abin da yake ji a ransa. Haka suka yi zaune har wajen azahar kafin nan dakta ya fito hannunsa riƙe da wani abun gwajin numfashi. Ya nufo su, ko da Samir ya hango shi tashi ya yi fuska a sake ya nufi wajensa yana faɗin, "Dakta, ya jikin nasa?" Murmushin ƙarfin hali ya sake kafin nan ya ce, "Come on down, Prince, babu wani abu, ba abu ba ne ta da hankali. Jimawa da ya yi a gida ba tare da an kawo shi asibiti ba shi ya haddasa masa hawan jini, amma yanzu cikin ikon Allah mun samu mun yi controlling nasa, sai dai tarin da yake ne wannan sai a hankali, kuma ana shan magunguna. Yanzu haka ma yana ciki ya samu sauƙi sosai don na yi masa alluran bacci. Za ku iya shiga ma ku gan shi. In har jikin na ga babu matsala ma zuwa yamma kafin in tashi sai a sallame ku ku koma gida." Amsa masa Samir ɗin yayi da to, sannan ya ƙara gode masa da namijin ƙoƙarin da ya bar duk wani aiki nasa yi nasu. Musabaha suka yi kafin nan ya ba su izinin shiga ciki, shi ko ya wuce waje. Jami'an lafiya har suka tare suka fara masa baya-baya. Duk bayanin dakta a kunnen Beauty ake yi duk da tana can zaune, amma hankalinta na kansu. Haka bata jira cewar Samir ba duk da ta san ba wani abu zai ce mata ba. Yana shiga ɗakin ta biyo bayansa ta shiga. Kwance suka iske tsoho yana bacci hannunsa ɗauke da ledar ƙarin ruwa da aka saka masa. Cikin sauri Beauty har tana bige kafar Samir ta ƙarasa gefen gado ta riƙe hannun tsoho cike da tausayin halin da yake ciki. Ta shiga rera kuka. Cike da ɓacin rai Samir ke binta da wani wulaƙantaccen kallo, shi Allah dole ta buge masa jiki. Gashi ya ƙi jini ya ga mace tana kuka, balle ma wannan da ya lura kamar ma ita jin daɗin kukan ma take. Tsawa ya daka mata a tsawace ce, "Dalla malama, ki ma mutane shiru, uban me ma aka yi miki da zaki cika mana waje da ƙara? Wannan shegen kukan naki ai sai ya tashe shi." Bata iya tanka masa ba Beauty, illa tsagaitawa da kuka kawai ta yi da kukan. Ta nemi waje gefe da shi ta zauna ta ƙara ƙurawa tsoho ido a sukwane. Shi ma Samir ya koma can baya ya jingine da bango tare da harɗe hannayensa biyu a ƙirjinsa, cike da damuwa yake kallon yadda robar ruwa ke ɗiga cikin kwararon robar hannunsa. Har wajen ƙarfe 1 na rana tsoho na kwance bai tashi ba. Jin kiran sallah na tashi daga cikin masallaci ya baiwa Samir damar fita, ya bar su a nan yana sa kai ya fita. Beauty ta waigo ta ƙara ma wajen da ya tsaya kallo tana kallo, ta saki wata doguwar tsoka tare da faɗin, "Aikin banza, ai na zaci ba za ka je sallah ba kafin mu." Masu saurare, za mu dakata a nan gurin. Tunda kun ga na fara kafin kafin, to baran gane ba ne. To, kun ga tunda baran gane ba, da tafiyan da ba za ka kai inda ya kamata ka kai ba, gwara ba ka fara ba. In ji Hausawa, gudun da babu tsira tsayuwa ya fi shi. To ko babu komai ai ka yi yunƙurin tsira ko? Allah ne bai nufa za ka tsira ba. Wani lokacin ba Hausawan nan ba kuna sauka hanya ba.
Oh, barkanmu da ranar Hausawa ta duniya, ranar Hausa ta duniya. A ba mu bare bare daman tofa albarkacin bakinsu. Dan na ji kamar sun ce wai gida biyu ko daɗin ƙaura. Sun ce kuma zakaranka abun yankawanka da sallah. Sun ce in gemu kaga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka ɗebo ruwa ka zuba mishi. Kai, in fa na ci gaba da karin maganan bare bare ko sai ku ga na daɗe ban gama ba. Shi yasa zan dakata a nan gurin, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance. Amma fa ban da sa ido fa, dan na ga sa ido kuke shirin yi. Kai, ai akwai antina. Anti Hadiza, ya haƙuri. Ya haƙuri, Anti Hadiza.